Ba ni da zaɓi. Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Da har ta tsaya sauraron wani ƙato da aurenta, ko shigar kirki babu a jikinta. Amma me? Sai Aladaini ya dakatar da shi. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Duk irin sanyin AC ɗin motar Anwar bai hana zufa karyo masa ba. A hankali ya buɗe motar ya fito ya ɗan matsa wajensu ya ja hannunsu ya harɗe a daidai ƙirjinsa ya tsira wa yanayin tsayuwarsu ido, sannan yana iya jiyo abin da suke faɗa daga inda yake. Wujudani ki amsa ni mana, ina roƙonki ki amsa ni Wujudani. Lukman ya ƙarasa da kalar tausayi yana kallon Wujudani da take jifansa da harara. Cikin wata murya mai cike da takaici ta ce, Lukman mene maka a ranar nan? Abin da kawai nake son sani mai yayi zafi da ka so zuba wa iyayena ƙasa a ido? Yanzu bai ishe ka ba ka biyo ni nan? Mai ka zo yi min a nan? Nan Lukman ya maraice murya ya ce, Wujudani ki gafarce ni. A wannan rana ƙaddara ta ce ta afka min. Ba ni da sanin abin da zai faru. Sai ana sauran kwana 2 a yi min aure da wata a gidanmu, sannan an hana ni aurenki. Ba yanda ban yi ba don su saurare ni, amma suka yi biris da ni. Alhajin gidan nan shi ya taushe ni har ma na samu natsuwa na tafi cike da kunyar malam. Ashe ya killace min ke a nan Wujudani na? Wani kallon sama da ƙasa ta bi shi da shi. Ta ja uban tsaki ta ce, haka ne. An tar da su an faɗa musu Wujudani 'yar iska ce ko? An gargaɗe su kar su yarda ka auri mai siffar aljanu ko? Lukman ni na yi imanin dama da wuya 'yan gidanku su so ni, amma ban yi tunanin za ka shiga jikina haka ba, sannan ka wulaƙanta ni ba. Sai dai ka sani, a yanzu ba wani abin da zai iya shiga tsakanina da kai, domin an yi min aure. An aura min ɗan gidan alhajin gidan nan. Dalilin da ya saka ka gan ni a gidan, an aura min mijin da a duniyar nan ina ganin ina cikin mutanen da ya tsana. An aura min mijin da aka yi masa dole baya ra'ayin ganina, baya maraba da ni. Ban yi tunanin mijin da zan zauna da shi zai ƙyamace ni ba. Na dai yi tunanin dangin mijina, amma a rayuwana na yau ina cikin gidan mahaifiyar mijin da aka aura min take so na tamkar 'yarta. Abba na kulawa da rayuwana, 'yan uwansa na mutunta ni. Ni Lukman ba komai, ka je Allah ya baka zaman lafiya da jakar matar da ka aura. Tana gama faɗan haka ta juya da nufin barin wajen, domin har ga Allah ita tana jin Lukman a ranta, ko ba komai shi ne mutumin da ya jure haukanta har ma ya saka ta yi amanna da shi. Taku ya yi da sauri ya riƙo hannunta ta baya, wanda ya saka numfashin Aladaini kusan ɗaukewa. Daman ya gama hawa caji tun daga yanayin bayanan Wujudani da Lukman. Domin shi ba abin da ya fahimta sai tsantsar soyayya a tsakaninsu, wanda take jin haushin an ƙi aura mata wanda take so a fahimtarsa, sai maganar da ta yi a dunƙule cewar ya gama jiƙa jikinta, shi a nashi fassarar ya gama saninta a 'ya mace, zai guje ta. Hankalin Aladaini ya kai ƙololuwar tashi da ɓacin rai, irin yadda wannan garjejen ƙato ya tsaya gaban matar da take tasa ta sunna yana mata maganar soyayya, har ma tana nuna yanayin ta yi missing ɗin hakan. Sai abin da ya tsinke tunaninsa ya tafi da numfashinsa na sakwanni, ya rikita shi ya girgiza zuciyarsa, abin da idanuwansa suka gane masa. Lukman ya riƙo hannun Wujudani a lokacin da take ƙoƙarin komawa ciki. Ƙafafuwansa ya ɗaga bisa umarnin zuciyarsa. Taku ne na gaggawa irin kana jefa ƙafa ne a bisa umarnin zuciyarka. Isowarsa ƙyam a kan hannun nan na Lukman da ya zama baƙiƙƙirin a jikin lallausar farar fatar Wujudani. Wujudani da mamaki da haushi-haushi ta juyo ta ɗaga hannunta na daman wanda ba shi ne Lukman ya riƙe mata ba, ta kawo hannun nata da zafin rai za ta ɗauke Lukman da mari, amma komai ya tsaya mata. Sanadiyyar mutumin da yake saka ta faɗuwar gaba, wanda yake tsayar mata da tunani idan ya buƙaci hakan, har sai ta gama nasa tunanin, wanda tun ranar da ya ɗora lallausan leɓensa saman nata da niyyar hukunta ta ya saka ta a tashin hankali, domin ko barci take sai ta yi firgigit ta farka, tana sauke ajiyar zuciya. Hakan ma ta ɗora a kan haushin Lukman, ta ayyana shi ya jaza mata wannan tashin hankali da ta tsinci kanta a ciki, amma a wannan lokaci ta kai iya ƙololuwar tsorata da yanayinsa, domin ido cikin ido ya yi kalle ta, da idanuwansa da suka yi jajir tamkar gauta yake hukunta ta da tsatstsauran kallon baki kyauta min ba, kin cuce ni, ni za ki kashe, ba kya tausaya min, ba kya so na, wannan ƙazamin zai taɓa hannunki, wani za ki saka a gonata mai ya fi ni, yake jifanta da su, waɗanda suka rufe da tsantsar soyayyar da yake ji. Tun daga zuciyarsa tana watsa jini ko'ina tana gayyatar Bala'i kala daban-daban na tashin hankalin da zai zube masu. Ta idanuwansa yake isar mata da saƙon yau ta mutu ta lalace. Ta idanuwansa ya gama kashe mata jiki da dukkan wani inji mai aiki a cikin jikinta. Ta ma kasa ƙwace hannun nata da ya riƙe, sannan jikinta ya shiga saki kamar za ta faɗi a kan ƙafafuwanta. Ta rasa kallon tsana take hange ko na tabbacin zargin mazinaciyar da yake yi mata a ƙwayar idanuwansa. Rigarsa ta saman kwastam ɗinsa wacce yakan ɗauke ta ne kawai sai idan zai shiga mitin harkar kasuwancinsa yake ɗora su saman kayansa mai dogon hannu, ya cire daga jikinsa. Ya ƙarasa wajensu ya cire idanuwansa a cikin na Wajidani ya dawo da su saman hannun Lukman da ya yi karkaɗaf ya riƙe yana musa cewar wai tana da aure. Sai a lokacin Lukman ya lura da shi, gabansa ya yanke ya faɗi. Wannan ai Alhaji ne na Sabon Gari, wanda yake faman samun kaya wajensa tun bara har yanzu. Sai dai yanayinsa ya tsoratar da shi. Idanuwansa tamkar ba a taɓa yin fari a cikinsu ba, sannan gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun mimmiƙe. Ko ta jikin hannayen rigarsa ana ganin yadda suka yi burɗe-burɗe da su, yanayin ba shi da natsuwa a wannan lokacin. Sai hannun Wujudani da ya ga ya bi da kallo, wanda ya riƙe yana ƙoƙarin hana ta komawa ciki. A hankali ya saki hannun nata yana mai bin Aladaini da kallo. Na zata Aladaini ya yi musu a wannan lokacin, a lokacin da ake tunanin ganin mugun ɓacin ransa domin Anwar har ya gaggauta fitowa cike da tsoron abin da yayan nasa zai iya aikatawa Lukman da Wujudani. Sai dai da mamakinsa rigar nan tasa da ya cire a hankali ya nufi kusan Wujudani sosai, ya matse mata waje ya kamo hannunta ya saka mata rigar nan da ta yi mata yawa sosai. Ya saka hannunsa daidai gashin kanta ya shiga tattarawa yana ƙoƙarin kame mata su, don kar a ci gaba da kallonsu a haka, amma bai samu damar yi mata magana ba, don kuwa maganar ta maƙale masa a fatar baki. Idan ya nuna ya san da mutum a wajen, bayan Wujudani, to tabbas tiles ɗin wajen zai yi magana. A hankali ya jawo ta jikinsa sosai ya kasance bugun zuciyarsu na dukan juna. Bai daina hukunta ta da kallon da ya narkar mata da zuciya ba, har take jin kamar ta ɗora hannu biyu-biyu a kai ta yi ta rusa ihu. Jan hannun nata ya yi ya nufi ƙofar babban falo da ita, bai ce mata ƙala ba, sai ƙara kare mata jiki da yake, wanda ta gwammace ya dake ta da wannan shirun da ya yi mata. Sai a lokacin ta ga yanayin shigarta, rigar ta lafe mata sosai a jiki, duk wani waje mai motsi a jikinta da ta motsa yake motsawa, har ta pant ɗinta shaidar ya fitar. Rigar nan irin ta ka saka wa mijinka ce da za a yi mata gyaran jiki ta saka ta, don ko'ina na jikinta ake bi da kayan gyare-gyare ana gyara ta. Sai ta jima a zaune kafin ta shiga wanka, a nan ne ta hangi Lukman. Suna shiga falon sai da ya ƙarasa da ita har wajen kujerar nan babba ya zaunar da ita. Tsugunnawa ya yi daidai gwiwarta ya ɗora hannunsa a haɓarta. Ya ɗan ɗago suka sauke kallon junansu a cikin idanuwansu. Ta faru ta ƙare take ayyanawa a ranta. Wata irin guguwar abu take ji na taso mata wa ɗan uwa. Ba ta taɓa tunanin za ta tsinci kanta a irin wannan yanayin ba. A wannan lokaci muradinta shi ne su dawwama a haka, ba ta son ko ƙuda ya raɓu da shi. Wani irin abu ne take ji game da shi na muradin ya kasance nata ita ɗaya. So take ya mata masifa ya nuna ɓacin ransa a yanayin da ya same ta, amma ya yi shiru. So take ya nuna jin haushinsa amma ya dake. Da ba don idanuwansa da yanayin jikinsa da suke ɗan nuna wani abin yanayin ɓacin rai ba, da sai ta fasa kukan cewar bai damu da ita ba. Kallon da ya ƙara yi mata a cikin ƙwayar idanuwansa yake aika mata da saƙon zuciyarsa, don ba ya son ya buɗe bakinsa a lokacin ya yi mata magana, bai san abin da zai iya amayarwa ba, bai san yaya zai yi furucinsa ba. Ya fi son ya koma wajen tsohon ɗan iskan saurayinta da ya saka Anwar ya tsare ya koya masa hankali, kafin ta samu sauran ɓacin ran da zai rage. Yana gudun fara sauke mata ya ƙara ɓata wa kansa rai, domin a yanda yake ji, kamar idan ya ɓata mata ran shi ne zai shiga a wani tashin hankalin. Sakin haɓar nata ya yi ya miƙe a hankali ya juya da nufin barin falon. Ido ta ƙwalalo ta ji zuciyarta za ta ɓallo ta fito waje. Ba ta tunanin za ta iya kawar da kai ta bar shi ya fice. Ba ta ji abin da ke ransa ba. Da gudu-gudu ta miƙe ta faɗa bayansa ta ruƙurƙume shi ta baya, ta maƙalƙale shi kamar yadda zuciyarta ta umarce ta da aikatawa. Mutuwar tsaye ya yi, ƙafafuwansa suka kasa ɗaukarsa, Ya ɗan jima kafin ya ɓamɓare hannunta ya juyo da ita a hankali yana fuskantar ta. Yanayinta yake kallo a hankali ya ɓamɓare hannun nata da ta riƙe, ba ya son yin magana ko kusa, ba ya son tankawa. Ba za ka yi min magana ba? Ba za ka yi min magana ba? Ba ka damu da ko ma mai zan aikata ba ko? Ba ka damu da abin da zan yi ba? Idan bai dame ka ba don me za ka raba ni da maso? Bai bar ta ta kai aya ba da kiran masoyinta, ya zabura ya ja ta ƙi hannunsa a kan wuyanta ya kai ta jikin garu ya buga ta da zafin gaske, sannan ya shaƙe mata wuya, don ya tsayar da mummunar maganar da take son ƙara masa kan wanda ya gani. Iya fita a hayyacinsa kam ya fita, ita kuwa kakari take ta ji shaƙa ta kasa ƙwatar kanta, idanuwanta duk sun firfito har da ɗan ɗigon hawayen da ya tarar mata, ɗayan hannunsa kuwa a daidai mazaunanta da ya fara ɗorawa ya ƙara haɗe ta da garun. Cikin maganar da ya fizga da ƙyar yana kallon ƙwayar idanuwanta da ke juyawa ya ce. Mai kike son ji? Kina son sanin idan har na damu da wulaƙanta aurenki da kike yi ne? Ko kina son sanin idan saurayinki da kuka gama watsewa ya cika namiji? Kina so a yaba salon tsagerancin iskancinku ne na tsallake titi da yawon banza a dawo cikin gida, gidana na aure da igiyar aurena a kanki, ya biyo ki a gaban idanuwan masu aiki da direbobi, ya kuma kama jikinki a yanayin tallar masa da kika yi? Ko kina so ki tabbatar min da tsohon ɗan iskancin cikakken fitsararren namiji ne, yakan mantar da ke duniyarsa kike idan ya. Ya tsayar da maganar ya bi jikinta da kallo, ya sassauta riƙon wuyan nata ƙarshe ma ya caka mata wuyan, wanda ya jajir har fuskarta suka haɗe suka ɗan haye, amma bai matsa daga ƙaurace mata wajen da ya yi ba, idanuwanta a lumshe tana yanayin tashin hankali, amma wani irin kyau da haske da take yi masa a idanuwansa, sannan numfashinta idan ta fitar shi yake shaƙa, ita ma tana shaƙar nasa, mai cike da ƙanshin cingam da ya ɗan tauna a ofis. Yatsansa mai bi ma babba ya ɗora a gefen kuncinta na dama, a hankali ya shafo har wajen haɓarta, leɓenta ya tsira wa ido, bugun zuciyarsa na tsananta, haushinta da soyayyarta suna ɗaukaka a zuciyarsa, a fili sannan ƙasa-ƙasa ya furta, "Ko da zamana da ke bai yi nisa ba, na yi miki alƙawarin zuciyarki ba ta da masaukin kowa sai nawa, sannan daga wannan ranar, ko da za ki mutu da buƙatar wani namijin ko da ni ne, domin ba ki kai girma ko darajar da zan yi tarayya da ƙazamin jikinki nan ba, kuma kin yi bankwana da wani, sai dai idan ba na numfashi a doron ƙasa, jikinki wani ɗan iskan ya gama taɓa shi, ke duniyata ce wacce nake da iko da ita, sannan zan hora ta na ƙin yin shuka sam a cikinta, ni masaukinki ne, wanda duk buƙatarki ta duniya za ki iya zube min, amma ban da ta dalilin da ya saka ba zan raɓe ki ba, da a ce zan iya kallon jikinki da za mu gwada ni da mazan da kuka gama watsewarku, wa ya fi iya buga ƙwallo.